Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na wannan satin, abin da zan yi bayani akai shine mazan da mata suke so. Wato idan na ce mazan da mata suke so, ina nufin irin burin da 'yan mata suke ɗauke da shi. Wato 'yan matanmu na yanzu muna ɗauke da wani irin buri ne wanda a gaskiya ma babu yadda za a yi a samu wa'annan halayen, kuma babu yadda za a yi a samu irin wannan namijin, sai dai kawai idan aljani ne. Kai, ina kyautata zaton a aljanu ma ba za a samu irin wa'annan ba, ko a cikin aljanai ba za a samu irin wannan tsari da mata suke so ba. Bari in ja ku cikin shirin. 'Yan matanmu na yanzu ana son dogon namiji, farin namiji, mai farin ido, mai farin haƙori, mai iya magana, mai iya wanka, mai iya fesa turare, wanda ya iya tafiya, wanda ya san zama da mutane, mai arziki. In na fara lissafa muku abun, ba za takarda da biro ba za su iya ɗauka ba saboda tsabagen yawa. To a tsakanin gaskiya, tsakani da Allah, akwai irin waɗannan mazajen? Ya kasance mai kuɗi ne shi, sannan yana son jama'a, sannan yana kyauta. Dan yanzu in ba aka kyauta ma gaba ɗaya babu ruwan 'yan mata da kai. So ya kasance yana kyauta, yana da babban mota, yana da babban gida, sannan kuma ya kasance ita kaɗai yake so, ba zai kalli wata mace ba sai ita, ita kaɗai kawai zai aura. Abubuwan sun yi yawa. A gaskiya tsakani da Allah babu irin waɗannan mazajen. Kina neman namiji mai ɓangare ɓangare, wato idan na ce ɓangare ɓangare ina nufin abin nan da ma ba gaskiya ba ne, dan ni a gaskiya in ba wai na ga mutum yana tsaye a gabana ne na kalle shi na ga ɓangare ɓangare ne wanda ake kira six pack, ni gaskiya ni ban ma yadda wannan abun ba. Wannan abu ne na mazan da ba su da aikin yi. Ku yi haƙuri wa'inda kuke da aikin yi kuma kuna da ɓangare ɓangare guda shida, saboda ni wannan six pack ɗin ina ganin kaman abu ne wanda sai mutum ya sa kanshi ya zauna ya natsu ya kasance kaman yana ma rayuwa ne a cikin gym, shine zai samu wannan ɓangare ɓangare. Wannan ɓangare ɓangare ba abu ba ne na maza irin namu. Ku daina kuna kallon fim ɗin Turawa, kuna kallon da mutum ya cire riga kawai sai ku ga ɓangare ɓangare. Wannan abu ne na wasu 'yan harka na fim, ba abu ba ne na wai wanda suke rayuwa. Ka ku ɗauka kamar a cewa wanda suke rayuwa na yau da kullum su fita su je su nemo su dawo, gobe su tashi su je su nemo, kowa yana da irin wannan ɓangare ɓangare a America. A'a, akwai mutanen asali, akwai kuma mutanen ƙarya. Wannan mutane ne wanda suka dawwama a cikin irin wannan harka ta zuwa gym, su je suna mummotsa jiki, su je suna irin wa'annan abubuwa. A gaskiya a zahiri ba kowa ba ne a America yake da irin wannan ɓangare ɓangare. So idan za ku nutsar da kanku wuri ɗaya, ki dan samu wanda Ubangijin Allah ya kawo miki, ki runguma, ki zauna, ki zaman ki zaman lafiya, shine daidai, shine abin da ya fi miki. Ba wai ki ɗauka kina cewa a bana son gajeren namiji, a bana son namiji mai katon baki, a bana son namiji mai katon ciki, a wannan kan shi yayi kato, kai wancan gidan shi bashi da kyau, a wannan bai iya magana ba, wannan ya cika kallon banza. Duka wannan ba shi ba ne. Ki samu namiji da ya san darajar mace, ya san darajar iyayenki, kuma zai aure ki, ya zauna da ke zaman lafiya, zai kula da ke, ya ciyar da ke, ya shayar da ke, shine daidai. Ba wai wannan dogon buri, a haba da Allah da Annabi, wannan motar ai tun shekara 10 aka daina yayin ta, ina ruwanki, mota zaki aura ko mutum? Ya kamata mu rage dogon buri. Idan ƙawarki tana nan ta samu mai kuɗi ta aura, Allah ne ya bata. Ke kuma baki san waye Allah ya tanadar miki ba, baki san waye Allah zai baki ba. Saboda haka dan Allah dan Annabi, ƴan mata, mu rage dogon buri. Ki tsaya ki yi soyayya ta gaskiya, ki samu namiji wanda yake son ki, ki so shi, ki aure. Ku rage dogon buri. Irin wannan lissafi da kuke yi baya yiwuwa. Ni tunda nake a duniya ban taba ganin irin wannan lissafi ba. Malama Aisha, ban taba ganin wannan lissafi da kika turo mun ba, saboda haka ni gaba ɗaya kin rikita ni. Fari, dogo, mai farin ido, mai farin haƙora, wanda ya iya fesa turare, ya iya tafiya, ya iya magana, ya iya kallo. Haba, list ɗin naki yayi yawa. Ni ban dan Allah da Annabi ku yi haƙuri, ku ɗan sauko ƙasa ƙasa. Su kuma gajeru baƙaƙen suwa zai aure su idan dai har kina neman fari? Ni a cikin maza ma akwai farare kuwa? Da ina ga sai ka wuce ka haɗu da mutane wurin 200 baka ga fari ba. Dan Allah dan Annabi ku rage zaɓe, ƴan uwana mata, ku sauko ƙasa, ku nutsu, ku nemi namiji wanda ya san addini, ya san darajar mace. Ba wai ku nemi namiji da dogon buri ba, ki ce ke sai mai kuɗi, ba kya son mai katon tumbi cikin shi kamar ya sha ya haɗe tulu, ki ce ba kya son wannan haƙoran shi a warware suke, ki ce ba kya son wancan idan shi ɗaya ja ne ɗaya fari ne. Dan Allah dan Annabi mu sauko mu rage dogon buri domin mu samu mu yi aure mu zauna a gidan mazajen mu. Ku huta lafiya.